Kun san wata matsala ma ni? Wallahi ni inda mahukunta za su ji, a hana bola jari. A hana bola jari. Kun san dalili? Sun koya ma yara sata. Sun koya ma yara mene? Sata. Kwanan nan sai da muka tashi wanda ƙarfin tsiya a nan a kusa da makaranta ta. Yara ne nan suke shigo gidana, zan ba su abinci, zan ba su komai kamar 'ya'yana, yaran anguwa ne. Kun ga wai mu na janareto wanda muka waya ne shigo masallacin nan, sai mun hada sai su zo su yanke, saboda kwafawa muke suka je su sayar. In mun sa da safe da yamma su zo su yanke. Na ce to wake mana wannan aiki? Za mu zauna masallaci ba wuta ne? In mun sa da zo su yanke. Ashe wannan yaran da na ba su izini suke shiga gidana, ake ba su abinci, su suke yankewa su je su sayar. Wa suke sayarwa? Ɗan bola jari da ke kusa da makaranta na. Bogula na asibiti na da ke suna shiga duk sun yanke. Mosquito net saboda akwai ɗan almini a ciki duk sun cire wunduna. Saboda tunani na gaba ɗaya tunaninmu bai bayar a cewa waɗannan yara 'yan shekara 5, shekara 6 da ake cin abinci tare su a gida suna sata ba. To da muka kama su, ɗaya muka kama shi ya fallasa duka bakwai ɗaya, muka a yadda suna shiga gidana. Muka ce to mu kai su ofishin Garu. Da muka kai su muka tabbatar da su ne, muka yi musu bulala 20 20 kowa. Bayan musu bulala 20 20, sai muka dankana su ga 'yan sanda. Aka je aka kamo shi ɗan bola jarin, ya zo ya tabbatar shi yake saya a wurinsu. To sai DPO ya tambaye ni, DPO ne nan, za a kai su kotu ko kar a kai su? Sai ce to waɗannan yara ƙanana ne, ba su balaga ba, a sake su, a kira iyayensu a yi musu gargaɗi su yi tarbiyyar 'ya'yansu, don rashin tarbiyya ya kawo haka. Don wanda ya amince da kai ka zo kana cin abinci a gidansa, ka zo maka kana masa sata, wannan rashin tarbiyya ne. Shi kuma mai saya kar a kai shi kotu shi ma, amma sharaɗi yau ya tashi kuma zai dawo ba, to ya tashi don mu huta da sharrinsa, ya tashi. Abin da nake faɗa, bola jari yanzu duk wani ƙarfe da yaro ya gani zai ɗauka, duk wani ƙarfe. Kuma sun aka je ba za su tambaya ina ya samo ba. Kai, akwai wasu ma suna tura kamar amalanke, suna yawo da 'yan minti da 'yar alewa. In yaro ya ɗauko a gida ya ba su, sai su ba shi wannan minti ɗin. Shi kuma in ya tattara ya tattara sai ya kai masu bola jari. Aka yi kai a gona ta fa gona, yara suna zuwa bola jari da ɗan buhun suna ɗiban kusosi, sai na bar su a ciki suna, ban damu da su ba. Inda muka yi noma, kasa akan tona 'yan kusa, tunda akwai bola da ake kaiwa suna ɗiba. Bayan suna ɗiban wani abun na ƙyale su, har ma na ba su aiki, na ba su abinci, na ba su komai. Bayan mun tafi kawai suka kama tona gyaɗa na bata nuna, suka dinga tonewa suna zubarwa kamar biri. Sai ina gida aka gaya mu, na tafi a guje da mota, sai na je na tarar waɗannan yaran ne. Na ce to shi ke da musu bulala goma goma. Aka musu bulala goma goma, ce to ko hanyar nan kar ku saki biyo, wato yanzu kalau. Bola jari. Suna yawo a gona da buhu kusa suke ɗiba. Kai har wani abu suke ɗora ma kaman kuran ƙarfe, suna ja ki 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 ki. Ka san sun tattara sun kai bai wuce a ba su 300, 400 ba. Kaman Gombe na ji sun hana, Maiduguri sun hana. Allah ya sa mu na ba wuce a hana bola jari. Kun san cewa suna da ma da ƙungiyar su, in aka kama wani za su tafi wajen alƙalin cin hanci ne su ba da hanci a kashi a sake wajen sanda ne. To wallahi bola jari ta koya yaran mu sata, ta koma yara sata. Har gidan dakata. Jiya jiyan nan mun sa window muna aiki a nan wajen Garu. Da daddare suka suna ta ƙoƙarin cire window. Da daddare shekaran jiya, da daddare, da daddare shekaran jiya da muka zo muka gani. To kaga inda sun yanzu window na abin da muka yi shi akalla wajen 30,000, to suka je 5,000 da sayar, da su sayar. Saboda ba nasu ba, 5,000 suke sayarwa, bai wuce 5,000. Shi kuma mai sayan gashi ba yana kallo ba, satowa aka yi, amma zai saya. Jira ma yake a kawo. Me amfani wannan sana'a? Ne na gama gashi shekaran jiya, kuma gashi yanzu ma aiki ake wurin gashi nan. Da daddare muka saka fa, ba kai mu kai magariba muna aiki, amma da daddare aka zo ana ƙoƙarin bincike shi. Haba, bola jari me ake da ita? Duk kun bi kun koya ma 'ya'yan mutane sata. Nan fa ina kan asibiti wata rana fa, ina asibiti jikin nan shagon mu nan. Na ga yaro yana ta wani laɓe-laɓe laɓe-laɓe, ashe rodin mu yake so ya ɗauke. Ina sama fa ya riga ya ɗauka ya sa jaka, na zo na kama shi a nan jikin nan. Duk wani kai subhanu nan akwai adjustable subhana, kaga takan kai 10,000 yanzu ko na famfon nan. Mun dawo daga gona jikin generator suka ɗauke, kuma yayi wani ƙarfen. Duk wani ƙarfe ɗauka suke, duk wani ƙarfe.
Su je a auna dan ba su 500, 100, 1000 na shayi. Abin da suke ke. To me amfani wannan sana'a? Wallahi da babu bola jari ba san wannan sace-sace na rashin kunya ba. In ka ajiye foniyal na sa mai su ɗauke. In ka sa abin janareto marfinsa duk namu sun sace. Ɗan wannan na ƙarfen fa shine wasu ɗauka waje a auna ɗan ƙarfe marfin janareto. Ko ga tukwanen mu ma sun ɗauke, na aluminium sun ɗauke tukwanen mu ga su nan. Komai ɗauka suke. To mu kuma mutane ne na jama'a, wannan ya zo, wannan ya zo, yara su zo. Haka suke, amma cutar da mu suke. Yasa yanzu na kafa doka baya nan da ya sake shiga. Tunda sun ce an ba a ba mai shiga. Magana ta ƙare. Yawa, tunda suna cutar da mu. Yawa. Ba dan iya ƙirga maka adadin satan da aka yi mana ba. Ka janareto guda uku aka ɗiba mana, kuma yan bola janareto uku, da na vibrating, da na bayan ruwa, da na janareto na mai ba da wuta, duk sun ɗauke su ga su nan. Kai, batir na a jikin janareto ba ɗauki batir ba? A janareto yana aiki aka ɗauki batir a nan. Muka sake so janareto ma wani aka fita da shi ta bayan gida duna. Kuma aka kai wa masu saya ba ruwansa binciken ina kuka samo, ina kaza, kawai saya suke. Komai saya suke. Saboda su ne ɓarayin zaune. Ɓarawon tsaye je sato, su ɓarayin zanne su su ba shi rabi. Kai, batir mota ma na saya 30,000, warin da ya je sai naira 1,000. Da za a kama wanda ya saya ana ƙofar nan. 30,000 bai je saya ya ba shi 1,000. Batir na mota sabo. Me ake da waɗannan? Me ake da waɗannan? Ba ka saka ajiye komai ba sai an ɗauke yanzu. Kai, Allah ka tsare mu da wannan al'umma tamu. Irin wannan ba za ka ji su a Saudi Arabia ba. A can haɓa, waye, waye da ƙarfe, na ruwan yaro da wani ƙarfe. Me da shi? A maka sata? Sai kai wata 6 baka ji an saci, shekara guda baka ji an ɗauki wani abu ba. Ba waye da ya ɗauka, to ka ɗauka kai ina? Shi mai sayan dai ma dai saya, ya san ina ka samo, ina receipt. Kawai shi kenan ya saya. Amma mutum ne ba zai zo maka da kaya him, ba receipt ba komai, ya ce nasa ne, kuma ka saya. Kai ma ɓarawo ba me kai? Kai ma ɓarawo ne. Kai, mai sata ba zai yi sata ba da ya san ba a saya. Wala yara suke ɗauke ɗauken ƙarafunan nan, da babu inda suke sayarwa ba za su sata ba. To me za su ci ne? Ta ma masu sata suka ɗaure musu gindi. Su za ka sun yi musharaka da su wajen alhaki. Su ma ɓarayi ne. Wallahi ɓarayi ne, su ne ma ɓarayin. Su suke saka su. In ka ga an cika mota, tirela guda an yi loda da ita da kayan ƙarafuna, 99 bisa ɗari duk sato su aka yi. Satowa ne. Allah sauwaka. A gurguje malam, time. Amin, amin.
Malam, dangane da maganar maulidin nan.
Kun san ni na yi magana tana biyowa baya fa, to wannan bola jari sai ka ji magana ta biyo baya. Allah sa an ta biyo baya kuma a hana. Ba bari bari magana hukuma alhazai ba ga an sauke shugabanta ba? Ba sauke shi ba? Ya tafi. Amma lokacin da ya yi magana ba su zage-zage suke yi ba ma da ya shiga abin da bai dame shi, bai dame ni ba. A cuci bayan Allah mun shiru. Allah sa hana bola jari. Allah sa hana bola jari. Mai noma ya je ya noma, mai kasuwanci ya je ya kasuwanci na halal. A daina koya ma yara sata. A daina koya ma yara sata, sace-sace. Yawwa, ci gaba.
Malam, tabbas maulidi iskanci.
Awo.
Muna tattaunawa da wani.
Kuna tattaunawa da wani.
Wani ɗan ƙwaya.
Wani ɗan ƙwaya.
Ya ce wallahi shi abin da ya sa baya son maulidi.
Abin da ya sa baya son maulidi.
Idan maulidi ya zo sukan nemi ɗan ƙwayan da za su sha ma su rasa.
In maulidi ya zo su nemi ɗan ƙwayan da su sha ma su rasa. Duk an saye. A wani lokacin yan maulidin nan in ka ga yadda suke kasa akwai kayan ƙari wallahi. Ba da mutum yadda yake daidai, ka ga yana ta rawan har tsoho da ka ga yana sama yana jumping yana faɗuwa tsoho. Ka ce daidai yake ba kayan ƙari? A ruwa ya sha. Malam Sagiru ya taɓa gaya mu a Kano akwai wani wanda yake maulidi. Drum ake kawowa na ruwa sai a cika shi da ƙwaya. Duk wanda ya sha zai kwana wurin yana rawa. Kai, kunun zaki ake ko? Sai a jefa ta ciki. Ana cikin rawa tana tsakiya. To yi maulidi kun ji. Da haka in ka je maulidi ka sha kunun zaki to da ka sha shegiyar. Bismillah mala a gurguje. Amin, amin. Na maganar?
Wannan maganar da ake akan maulidi wasu suke ganin kamar ba daidai ba.
Eh. Sako yana isa ko?
A gurin nan.
To alhamdulillah.
Akwai wanda na sani.
To alhamdulillah.
Jagorori ne a gurin.
To alhamdulillah. Sun bari.
Akwai wani a Wunti, ya ce in ana maulidi su suke shiryawa, shi ne organizer ma, ya bari. Ya ce ya gane iskanci ne. In kuna son faɗi sunanku, shi ne Adamu. Ya ce iskanci ne, ya sani. Ce su suke shiryawa, har matan suke zuwa wajen maulidi suna mitin da su. To Allah ya taimake shi, ya gane, ya bari. To sai mu ce alhamdulillah, congratulations, congrats. Allah ya ƙara masu mayautan bin sunna.
Amin. Malam, to ai yawancin su wayannan mabiyan su sun san cewa already ba addini.
Wani mabiyansu, Sun san cewa ba addini ba ne.
Ka tambaye su, Allah su ce maka ba
Su wato saboda abin da suke samu ne. To Allah ya sauwaka. Allah ya sa kada mu ɓata duniyar mu, mu ɓata lahirar mu don duniyar mu. Ah, babu. Duk abin da mu samu a duniya ya kai mu wuta, ya Allah, Allah ka sa kar mu same shi. In dai zai sa da niyyar mu wuta, Allah kar ka ba mu shi. Yawwa. Abdullahi, bismillah. Alaikum salam.
Dangane da maganar profesan
Farfeson nan da ya ce wai maulidi yanzu ya fi ƙarfin hujja, eh.
ya fi ƙarfin Kuma da ya ce wanda ba
Da ya ce wanda baya maulidi ya ce ba musulmi ba ne. Eh.
Kaga kenan duk wanda yake ai musulunci akwai hujja ake yi.
Yi hujja, musulunci kuma da hujja ake.
Kenan in dai har ba za ka yi maulidi can ba musulmi ba ne.
Eh.
Kansa ya yi tuka.
A dama mana, to dama dole mai bin son zuciya dole ya tuka da warwara ai. Dole kai contradicting din kanka inda ka bi son zuciyarka. Abin da zai hana ka warwaran kai, ka bi gaskiya. Ka kuma cire son zuciya. Yawa, amma yan bidiya malaman su nawa ne sukan yi magana jiya ta yau ta warware ta yau, ta warware ta gobe, ta gobe ta warware ta jiya. Wannan ai gashi nan a fili. Na'am.
Ga musulunci kuma bai manta da mata da suke haila ba, amma a ce addini wanda mutum zai iya fita a musulunci, zai iya barin musulunci.
Eh.
Gashi ba manta da haila ba, kazanta ne, amma musulunci ya
Ya yi da yi magana a kai, haka ne. Eh. To malam, a gurguje. Alaikum salam.
Wannan game da barna na 'yan gwangwanin nan.
Barna na 'yan gongon ko 'yan bola jari. Eh. Wata 2 da ya wuce aka yi sata ma'aikatan ku, eh, na samu labari. Eh.
Sai muka je inda suke lodin waɗannan
Kuka je da suke lodin wannan kayan bola jari.
Inda suke shi ne muhimman kayayyaki masu muhimmanci.
Muhimman kaya masu muhimmanci.
Suke fara lodawa ta gaban mota.
Sai su fara loda ta gaban mota.
Samu manyan karafuna.
Manyan karafuna ya kewaye shi.
Abin da suke kenan.
Wato don kar a gani. A to su ma sun san kayan sata ne, sun sani. Sun sani. Allah, su suke daure sata gindi, su ne. A sato kaya daga ma'aikata, daga gidajen mutane, kamfani su saya abun su, ba ruwansu. Ba sa tunanin lahira, ba su tunanin kwanciyar kabari, ba su tunanin tambaya. Eh, da ina saya, nakan je dan kayan gini da saya, na ce a bai dace ba, sai na daina saya sam sam sam. Saboda ka je ka saya a wurinsa, shi kuma da kayan sata ya saya. Ka taimaka masa kai ma. Ka taimaka masa. Illan bola jari ba iya sata ba ne, me illan?
Ƙasa suna tono wai ƙarfe.
Eh.
Bayan gidanmu, yadda ruwa yake fita, yadda suke tono ƙarfen sun rufe kwatan bayan gidanmu.
To ka ji ko?
Yanzu haka in ruwa ya wuce, ran da aka yi ruwa
Ka ji. Da aka yi ruwa ya muku ambaliya.
Har ɗakunan ya shiga.
Har ɗakunan ku ya shiga, ka ji ko? Abin da ke cewa a jikin gidansu 'yan bola jari suka zo su tona don a ɗau a samo ƙarfe a ciki. In suka tona, to wannan dattin da suka ɗebo a ƙasa nan za su bar shi ya zo ya cika gurin. In ruwa ya zo sai ambaliya shiga gidajen, shiga ya shiga gidansu wajen neman ƙarfe. To me amfanin wannan? Allah sauwaka. Akwai illoli da yawa. Ga kashe zuciya, kashe zuciyar yara. Ya ga yaro yana tara ƙarafu, ko mun kankanin ƙarfe ya ga yana tara shi. Yanzu wanda ya saba tara ƙarfe, shi ne je makaranta? Yaushe ne je makaranta? Ya je makaranta? Ga bola jari ita ce makarantarsu, bola tanda. Ga cututtuka da suke ɗauka a wannan bola, cutar suka ɗauka. Ah, to duk wani kazanta, mushe mai an zo an tara, yaran kuma bakinsu a buɗe, hancinsu a buɗe, duk wani germs, virus zai ɗauka wannan shara, zai ɗauka.
Zai ci abinci bai wanke hannun ba.
Wani yaron ma bai wanke hannunsa ba, zai je ci abinci da wannan bola jari. Kai kana kyaman bolan ma, kana so ka wuce tana wari, shi a cike da sassafe dan buhunsa. Me wannan sana'a don Allah? Cutar da ta kama shi, dan kuɗin da ya samu ba zai iya saya masa magani ba ma.
Sassafe ma suna shiga ramin kwata.
Da sassafe suna shiga ramin kwata, wasu suna neman karafu, suna neman abu. Wannan musiba ta ƙasar mu har yaushe? Ya kamata gwamnati ta hana wannan abu. Ya kamata gwamnati ta hana bola jari ɗin nan. Kowa ya je nemi sana'a ta gaskiya. Ba sana'an gaskiya ba ce. Allah sauwaka.